Wayi gari da wani tashin hankali ko yara ƙanana, yara ƙanana an ɗauke su kwana 90 da wani abu, an je an kulle su, an zo an yi masu wani hukunci. Tun daga ɗaukan nasu da irin abin da ake tuhuman su da shi da irin hukuncin da aka yi masu, duk sai ka rasa gane wai kuwa da gaske muna son Allah ya tausaya mana? Wai da gaske muna son rahamar Allah? To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ko da yake mun ji labari, muna fatan kuma ya zama, amma wannan ba zai sa mu rufe idanu ba, ba zai sa mu rufe idanu ba. Dan da abin da na niyya daga nan wajen karatu za mu tafi wajen yaran ne, to amma mun ji labari kuma mu ba dan ni abin da nake ta kallo sai ina ganin kamar masu wannan abin ma shugaban ƙasan suke wa zagon ƙasa. Zagon ƙasa ake cewa ko? Kamar shugaban ƙasa suke wa zagon ƙasa, dan kamar suna son su munanta shi, kamar irin abin da wannan ministar ta riƙa yi wanda aka cire ta, ministan mata ɗin nan. Sai ga kamar suna so su munanta suran shi wajen al'umma da wajen duniya. In ba haka ba, a wace duniya aka taɓa irin wannan saboda Allah? Wannan baƙin baƙin hukunci. Kuma mu shi kenan ba mu da aiki kullum sai ƙarar da ƙarfinmu akan raunana. Raunan nan fa wallahi yana da wani mai ƙarfi a tare da shi, yana da wani mai ƙarfi wanda ya ce ka ji tsoron addu'ansa, babu shamaki tsakaninta da Allah. Kuma wannan raunan ba ya da hukunci, kamar da kullum nake faɗi, ba ya da alaƙa da wai addininsa, mai addini ne, mara addini ne, musulmi ne, ba musulmi ba ne. Matuƙan mazlum ne, an cuce shi ne, to wallahi lamarinsa yana da haɗari. Ga inda ya kamata a je a ƙarar da ƙarfi, an juyar da ƙarfin ana ƙoƙarin ƙarar da shi a mutanen da ba su la haula lahum wala quwwa, ba su da kowane irin ƙarfi ko dabara. Yanzu wani irin ƙwaƙwalwa ne jami'in tsaro zai kama yara ƙanana irin waɗannan, ya zo yana tuhuman su da abin da shi kanshi bai san ma'anan su abin ba balle su? Saboda Allah da Annabi, shi saboda Allah. To wannan ya nuna maka irin ƙasan. Saboda haka sai ka ga ashe abin da yake faruwa da mu ba abin mamaki ba ne, mun cancanci abin ne. Mu muke jawo wa kanmu irin wannan fitinan da irin wannan bala'in da yake faruwa cikin al'umma, da abin da irin wannan jami'an tsaron da irin waɗannan alƙalan suke yi. A kama babban ɓarawo azzalumi, ƙila a ce belin shi naira 20,000 ko 50,000 ko 100,000, ba iyaka. An kama ɓarayin 'yan fashin dajin nan, an bandits, an yi belin su da 50,000 da 100,000 da 200,000. An kama yara ƙanana da ba su san abin da suke yi ba, an ce wai belin su miliyan 10. Ko rubuta miliyan 10 aka ce sai sun yi sannan za a yi belin su, kila ba za su iya rubutawa ba sun su. Ko rubutawa a ce rubuta miliyan 10 shine belinka, bai san ya zai rubuta miliyan 10 ba. Amma wai ka ce belinsa miliyan 10. To gaskiya abin da nake bada shawara, yan uwa, cikin mu akwai lauyoyi, Allah ya saka wa lauyoyin da suke tsaye akan wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka yayata maganar har duniya ta ji, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma kar mi bacci, kar mi kasa a gwiwa. Gaskiya abin da na yi niyya, amma ka san irin wannan muna tsoron mai da abu siyasa, muna tsoron mai da abu siyasa. Amma abin da nake niyya shine za mu yi magana da waɗanda suka kamata. Na farko dai an ce wai ma'aikata level 15 ne ake nema. Da na yi ƙoƙari, na yi tunanin mu zo kawai mu tara su, a je duk a belin su. To kuma ba mu fasa ba, za mu bi wannan ɗin ma in sai har sai haka ɗin. Sannan na biyu kuma, yaran nan za mu sa yanzu a je a nemi lauyan nasu, za mu san yadda za a samar da abin da za a riƙe rayuwansu har zuwa lokacin da za su fito. Kuma waɗanda suke ƙanana a cikinsu, minors, idan ba a sami wanda suka ɗauki nauyin karatunsu ba, to mu za mu san yadda za mu yi mu ɗauki nauyin karatunsu har illa ma sha Allah, har illa ma sha Allah. Ba dan muna da shi ba ne, dan wanda ya wajaba su yi wajibinsu ba su yi ba ne, dan wanda ya kamata a ce sun yi ba su yi ba ne.
Allah Ubangiji ya taimake mu. Amma daga yanzu da kamar yadda na ce, niyyata daga nan mu tafi prison ɗin da suke, amma ina ganin ba shine hanya mafi dacewa ba. Za mu nemi wasu su nemi lauyoyin da suke tsaye a kansu, mu san bukatan da abin da za mu iya yi. In Allah yadda ba zai gagare mu ba. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya gyara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.